Zaluncin da Bello Turji ya kawai ya je lahira a ce mai an yafe mai, bai tuba ba, bai mayar da haƙƙi ba. Duk shugabannin Najeriya da suka jefa talaka a cikin musiba, ba sa iya ci, ba sa iya sha, kawai suna zuwa lahira shi kenan ruwa ta sha. A dan uwa, mizani za a sa. Wa nada'u al-mawazin al-qista li yawm al-qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a. Allah ce ba ran da za a zalunta. Wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Haƙƙi ko ya yake, in ya kai ƙwayar komayya, sai an zo da shi a wannan ranar. Kuma da ka zo kace an yafe kisa, ana ma Allah ya faɗa Qur'ani wannan. Ya ce: walladhina la yad'una ma Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi wala yaznun wa man yaf'al dhalika yalqa athaman yudha'af lahu al-'adhabu yawm al-qiyamati wa yakhlud fihi muhana illa man taba wa amana wa 'amila 'amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurar rahima. Allah ya ce zai yafe mai shirka da mai kisan kai da mai zina, zai yafe musu, amma mai illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahim. Da haka abin da malamai suka ce, zan rufe da shi. Ka karanta tafsirul Qur'anil Karim na Muhammad Salih Al-Uthaymin, ka karanta wannan tafsirin, ka karanta tafsiri na Ibn Kathir, ka karanta Fathul Qadir, ka karanta da yawa daga cikin tafsirai. Abinda malamai suke cewa, eh, kayi ayyuka na ba daidai ba, kayi ayyuka na ba daidai ba, ila ka ci kuɗin wannan, ila ka zalunci wannan, daga baya sai ka ji wa'azi, sai ka tuba. Da ka tuba, let's say Malam Umar yana da 50,000 a wajenka, ka zalunce shi, kuma kana sane ka san zalunci ne, amma saboda shedan ya fi ƙarfin ka kai wannan zalunci. To na farko sai ka tuba, sannan bayan wannan tuban sai ka je ka ɗauki 50,000 ɗin Malam Umar ka bashi. Ga tuba ga biyan 50,000. To baka da 50,000, sai ka je gurin Malam Umar ya yafe ma. Baka je yafe ma, kana ta ƙoƙari, kana ta ƙoƙarin ka samu ka bashi da wannan imanin naka da wannan tuban. To sai kuma ka koma ga Allah. To shine irin su Ibn Taymiyyah suke cewa mai yiwuwa Allah na iya biya ma, amma da sharaɗin tun kana duniya ka tuba, ka yi ta ƙoƙarin ka samu kuɗinsa ka biya shi, baka samu ba har ka mutu. To su shugabannin Najeriya kuɗin mu yana hannunsa yanzu, su dawo da shi. Ko kai ba su bayar ba, shikenan ta ruwa ta sha. Kuɗin mu ne suka sace suke juyawa. Asibiti, sai mutum ya shugaban ƙasa shekara 8 bai samar da asibitin da za a duba shi a Najeriya ba, sai ya je can wani kemis ya mutu a Ingila ko a America ko a wani guri. Kuma sai a zo a ce ka yafe, in baka yafe ba kuma kai ne mai laifi. Ni da nake magana na yafe, amma ko ba za ka ce kowa ya yafe ba. Kuma yafe wadda na yi shine zaluncin da na sani, wanda ban sani ba kuma ban yafe ba. In dai an zalunce ni, in dai akwai haƙƙi, ban yafe ba. Da haka wannan fatawar illarta shine za ka sa shugabannin Najeriya su ci gaba da zaluntar talakawa. Wallahi dan ba kwa mu'amala da mutane ne, sun san gidanku suna zuwa, wallahi wani sai kai kuka. Wallahi kullun ne sai an zo gidana, ba a karya ba, ba a ci na rana ba, ba a ci na dare ba, mutum biyu, mutum uku, mutum biyar. Wanda da kuma mutane suna iya yi, amma saboda zaluncin shugabanni da rashin kirkinsu da rashin mutuncinsu. Kuma wallahi ba ku yi laifi ba in kun musu addu'a mummuna, ya halatta wallahi, ba wani laifi a ciki. La yuhibbu Allahu al-jahra bisu'i min al-qawli illa man zulim. A ƙarƙashin wannan, in addu'a ya kamata ku yi mutum ya mutu kuma sa gwargwadon zaluncin da ya muku, gwargwadon muguwar addu'ar da za ku yi masa. Mutane sun mai da mu kawai waɗansu bayi, kawai sai su sai rena mana hankali. Yau ga mutum yana PDP, sai ga kuma to me bambancin PDP da APC? Lokacin da aka zo ana mulkin APC a zamanin shugaban Muhammadu Buhari, mutum ɗaya ne ba ɗan PDP ba, shine Buhari a cikin gwamnati. Amma duk 'yan PDP ne da suka ɓata wa PDP suna, kawai sai suka canja, sai suka koma APC, kawai sai kuka bi su. Ina ka taɓa haka?
Sai ga mutum ya fito ya ce duk wanda ya ƙara zaɓar jam'iyya kaza mahaukaci ne tuburan, daidai ke da ya cika kansa wuƙa. Kawai washe gari sai gan shi a jam'iyyar. To shi ko menene shi?